Assalamu alaikum. Wannan My Digital Concept ne, wato My Digital Concept, www.mydigitalconcept.com.ng. Yauwa, zan muku bayani yadda za ku yi resetting password naku, maybe waɗanda suke samun matsaloli wurin suna kasa shiga My Digital Concept, maybe sun manta password nasu da dai sauransu. Da kuma yadda za ku register a sauƙaƙe da kuma sauran abubuwan da za su biyo baya. Yauwa, za mu fara da register button. So nan za ka iya register a sauƙaƙe a My Digital Concept. Ka sa full name naka, sai ka zaɓi username inda kake so, personal username naka. Maybe kana amfani da maybe Salihi 111 ko Ɗan Ƙwarai 122 da dai sauransu, ko kawai Aboki 1 ko da dai sauransu dai ka gane. Sai number waya, sai referral username. Referral username nan ne inda za ka sa wanda ya invite naka. To sai ka amshi username nashi, maybe wanda ya invite naka username ɗin shi Aboki, sai ka amshi username ɗin shi ka rubuta nan Aboki. Ka zaɓi password ɗinka guda takwas sai ka rubuta. Kana iya haɗa shi da nambobi, yana haka da ABCD da nambobi, maybe Aboki 123 da dai sauransu. Sai ka yi agree, ka danna shi, sai ka yi sign up. Nan take za ka ga ka yi register, sai ka shiga ba tare da wata matsala ba. Ga kuma login button. Wayanda suka riga suka register za su iya shiga My Digital Concept ta wannan hanya. Ga shi nan, sai ka sa email ɗinka da password ko kuma username ɗinka da password. Yauwa. Wayanda kuma suka manta password nasu za su yi amfani da wannan button. Ga shi nan, reset password button. Ga shi nan reset. Sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi za su ce ka sa email address ɗinka ko username. Kana sa email address ɗinka ko username, za ka ga an tura maka code a email naka cewa ka yi amfani da wannan code ka sa shi a wurin da zai kai ka gaba, sai ka zaɓi password ɗin da kake so. Yauwa. Yanzu bari mu koma muyi login mu ci gaba saboda gama ɓata muku lokaci. Kun san ku namu ne. Yauwa. Bari muyi login, ina so yadda password ɗin zai fito kai tsaye ne. Yauwa. To yanzu ka shiga My Digital Concept, ka yi successfully login. Nan shine dashboard naka. Gaba kenan, fejin farko. Yauwa. Yanzu za ka iya ganin ga account number nan za ka gani a sama. Wannan bankin da kake gani a sama guda biyu, duk wanda ya register a My Digital Concept za a bashi account number tashi ta kanshi. Ba irin ta kowa ba. Your personal account number wadda ba ta linking da ta kowa ba, wadda kana sa mata kuɗi, kuɗin kawai za ka gansu sun hau wallet naka. Da zarar ka samu kowace account number cikin ɗaya ɗin nan, in Wema Bank, in Rolex Bank, duk wadda ka samu kuɗi a ciki, directly za ka ga kuɗin sun hau kan wallet naka. Kowa yana tashi personal account number, kowa da kowa da ke My Digital Concept. Kowa da tashi personal account number wadda ba irin ta kowa ba ce, taka ce ta kanka. Wadda ko ta ina ka sa mata kuɗi, in dai ka riƙe account number ko ina kake, za ka iya bashi ta kawai a sa maka kuɗi. Kawai abin da za ka riƙe gashi nan. Wema Bank ko Rolex Bank, duk wadda ka ɗauka a ciki. In Wema ne, in ka je tura kuɗi Wema za ka danna, za ka ga sunan bankin ya fito, My Digital Concept da username ɗinka a gefe. Yauwa. Nan kuma wurin da kake gani transactions, nan wurin nan. Za ka iya ganin transactions ɗin da ka yi a My Digital Concept. Ko wane transaction ne, komi daɗewan shi, in yayi failure, in ya successful, za ka iya ganin shi a nan. Kuma ko yaushe yake za ka iya duba receipt naka. Bari in baka misali, maybe wannan. Kaga tun yaushe na yi shi amma ga receipt ɗin shi nan ina gani still gashi nan lafiya lau. In kuɗi ka sa, in me ka yi ko me kake so ka gani na kuɗin da ka sa na mene ne auto funding, gashi nan last kuɗin da na sa ta hanyar account number ta. Yauwa. Kuma sun hau kan wallet nawa. Nan kuma in ka yi airtime to cash, nan kake ganin maybe an yi ma converting ko ba a yi ma ba. Yauwa. Nan kuma duk transactions ɗin da ka yi ne. Sai kuma yanzu zan gwada maka nan shine kuke ganin referral bonus, maybe wayanda na yi inviting kenan. Ni a matsayina wayanda na yi inviting. Kaga na invite mutum uku, to duk wanda zai shiga My Digital za ka ba shi username ɗinka, da ya sa shi za ka samu bonus na inviting ɗin da ka yi. Nan kuma WhatsApp us, nan in kana so ka yi contacting ɗinsu a WhatsApp, wato customer care. Nan kuma join our WhatsApp group, duk wanda ya register zai danna join our WhatsApp group domin ya shiga group inda zai samu bayanai akan maybe update idan an saki wani abu sabo ko an yi wani abu a My Digital, duk zai ji bayanai. Yauwa. Sai airtime top up, nan shine inda za ka sayi kati, sai ka zo ka zaɓi ko wane network ne, MTN ne ko Airtel ko Glo ko 9 Mobile. Ka sa ko nawa za ka tura. Yanzu misali MTN. Yauwa, zan tura MTN maybe na 50. Sai in zo number. To yanzu a My Digital sun muna da wani abu guda ɗaya wanda duk ka sa number za ta gaya ma MTN ce, in Airtel ce, in 9 Mobile ce, in Glo ce. Yanzu misali 090655711, gashi nan ya nuna mana cewa wannan number MTN ce. To in kuma akwai lokacin da maybe abun bai ma bayani ba wace number ce wannan, Ko kuma irin lambobi masu 091, wani lokaci ana kasa bayani saboda sabbin lambobi ne, abun baya validating da kyau, to ana samun matsaloli. To za ka iya bypass number validator wannan hanyar. Eh, irin kana ta tura yana baka error, to sai ka danna nan. Abin bai tsaya validating, sai ya tura maka katinka ko datan ka. Yauwa. Bari mu koma dashboard. Yauwa, nan kuma shine wurin sayen data. Shi ma haka za ka zo ka zaɓi wane network ne, MTN, gifting. MTN muna da gifting data da SME data. Yauwa, sai ka maybe gifting gashi nan, sai ka zaɓa 50 MB, 150 MB, 250, gashi nan dai har abun da ya kai 100 gig muna da shi. Da kuma SME data. Oh, ban canza ba ko? SME data. Yauwa, sai ka zaɓi shi ma gashi nan. Ko wane layi muna da datan shi. Ko wane layi Airtel ma muna da nashi, gashi nan, gashi nan 500 MB, 1 gig, gashi nan dai da sauransu. Yauwa, nan code ɗinmu ne na cikin balance data namu gashi nan. Za ka iya amfani da shi domin ka cikin data balance naka. Yauwa, bari mu koma can waje. Ta gashi nan, ga kome da kome da muke nan, airtime to cash. Maybe kana so ka maida kati ya zama maka kuɗi. Yauwa, za ka iya tura wani layi ne katin da kake gare ka, MTN ne ko kaza katin da kake da shi MTN, sai ka zaɓa. Yauwa, sai ka zo ka saka layin da katin yake ciki. Ka rubuta number da line, number da line katin yake ciki. Maybe ina da kati a wannan number, ita zan rubuta 711 711 82, sai ka rubuta ta. Sai ka rubuta nawa ne kake so ka tura a wannan number. Maybe katin 5,000 ne. Zan nuna maka ga abin da za a tura maka. Yauwa, sai ka zaɓa ina kake so katin ya kasance. Sai ka danna nan in kana so a tura maka shi. In kana so a tura maka shi a wallet naka, a sa maka kuɗin a wallet, to sai ka danna nan. In kuma baka so sai ka ɗiba shi, sai ka danna ma'ana a tura maka shi a account number da ke ƙasa. Account number ka kenan, in ka updating za ka ga account number ka yana fitowa. Yauwa, gashi nan cable subscription, bonus to wallet da sauransu. Nan kuma in kana da bonus da yawa kana so ka maishe su cikin wallet naka, nan za ka danna. Sai ka rubuta ko nawa kake so ka tura. Yauwa, shi zai yi da kanshi. Ina na muku bayani farko, account number ka ce. Kowane user in ya register yana da account number guda biyu. Ko wacce ka tura ma kuɗi, za ka ga kuɗin kawai sun shiga wallet naka. Nan kuma wurin transfer cash ne. Maybe akwai wani user abokinka a My Digital Concept, kana so ka tura mishi kuɗi, to username ɗin shi kawai za ka ansa, sai ka tura mishi ko nawa kake so ka tura mishi a My Digital. A wannan account nashi na My Digital Concept. Yauwa, user to user transfer kenan. Kai kana iya ma wani user, kai ma wani user na iya ma in dai ya san username ɗinka. Maybe baka da kuɗi account ɗinka kuma kana so ka yi abu da sauri, kiran wani kawai za ka yi, wani don Allah ga username ɗina na My Digital Concept, da Allah ka sa mun kuɗi. Kawai yana sa maka, za ka ga kuɗin sun hau. Yauwa. To ina ga shi kenan, a nan za mu tsaya. A My Digital Concept, duk wanda yake da ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a lambobin mu na kai tsaye ko a email ɗinmu mydigitalng@gmail.com ko number wayar mu 09065571182. Na gode. Wassalam.